Daga Allah ne kuma gashi Hadiza Gabon ta fito a rami. Me yake faruwa aka ga Hadiza Gabon ta zuƙe haka? Tun bayan surgery da Hadiza Gabon ta yi, ramarta ta ci gaba da bayyana ta kowace fuska. Madadin a ce tana ɗan hawa ma sama kaɗan kaɗan, amma kullum abin nata gaba yake ci, sai dai a ga tana zuƙewa. Sai wasu suke cewa ya kamata a ce wannan fim ɗin Daga Allah Ne an ɗauke shi an maida, suke bawa Hadiza Gabon shawara. A kafofin sada zumunta ma kamar su Facebook za ku riƙa ganin hoton Hadiza Gabon da Adam A. Zango da Ali Nuhu an haɗa, ma'ana dai suna so su nuna cewa ƙaddara ce ta hau kanta ta je ta yi wannan surgery slimming ɗin ta rage ƙiba, wanda kuma har yanzu ta kasa mai da jikinta kamar inda take a baya. To Hadiza Gabon, ya za a yi? Ƙaddara ce ta Ubangiji kuma ta riga ta faru. Sannan kuma shirya fim akan abin da ake magana zai faru, wataƙila ya iya faruwa a sami giwa. Idan Hadiza Gabon ta shirya fim mai suna Daga Allah Ne saboda ramewar da ta yi tun bayan slimming da ta yi, to wannan zai iya jan hankalin mutane su san cewa fa duk abin da Ubangiji tsara shine yake faruwa, ba wanda mu 'yan adam muka tsara ba. Saboda wasu suna ganin wannan slimming ɗin da ta yi ita ma kamar kafirci ne, saboda ta saba doka ga inda Ubangiji yake son ganin ta, ita kuma ta yi abin da ba haka ba, ƙarshe abin ya dawo ya fi ƙarfinta. Idan za mu faɗi gaskiya fa, Hadiza Gabon tana cikin tashin hankali, saboda babu wanda zai so ina da irin wannan ƙibar yi slimming kuma ya kasa cikowa ko murmurewa, sai dai ya kasance a zuƙe a rama kamar ba shi ba, wanda wasu ma suke cewa me yake damunta ne irin haka. To muna gani dai wannan ba komai bane face slimming ɗin da ta yi ne ya jawo haka, kuma ba wai rashin cin abinci bane. Har yanzu ina ga slimming ɗin ne bai bata ba. Ta iyo idan an bata ƙwayar shan magani an ce ta sha guda biyu ko uku, kila ta sha guda biyar, wanda hakan yasa abin yake ci gaba da faruwa. Tana cin abinci amma slimming ne na ci gaba da faruwa da kansa, wanda yasa jikin nata ya kasa komawa kamar inda aka santa tun farko. To wannan dai shine abin da ke faruwa da Hadiza Gabon da game da slimming ɗin da ta yi da kuma shirin fim da ake magana a Facebook. Mun ga ina yawo ana cewa za a fitar fim, ga ta ga Ali Nuhu ga Adam A. Zango, wanda yake nuna cewa ta yi slimming, ƙaddara ce, amma ba ta sake ba, ta tuba. Wasu ma suka fito suke cewa Hadiza Gabon ta cuce su wannan slimming ɗin da ta yi, inda ka san jikinsa ne ko kuma rayuwarsa ce, wanda ita ta fito ta ce ta yi wannan abin ne ba don kwan saboda samun ƙarin lafiya. Ta nuna mutane cewa ba ta samun lafiya a inda take da wannan ƙibar, amma inda take jinta a yanzu haka shakaf ta fi samun lafiya, ta fi yin abin da ya kamata ba tare da tsoron me zai je ya faru ga lafiyarta ba, saboda tana iya numfashi inda ya kamata, saɓanin a baya komai sai da nishi da kuma ƙyar take aikata shi. To dai an ce mai abu da abinsa, sannan kuma mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. Ko mai Hadiza Gabon ta yi bai kamata ku ga laifinta ba, domin rayuwarta ce, tana da damar ta yi duk abin da yake so. Masu magana akan cewa za a shirya fim akan ta bai shafe ku ba. Masu magana akan cewa ta cuce su saboda ta rage jiki bai shafe ku ba, dama ai jikinta ne ba naku ba. Masu magana akan cewa ta rage kwarjini kuma bai shafe ku ba, rayuwarta ce, tana da damar ta yi abin da yake so. Mu dai fatan mu Allah sa Hadiza Gabon jikinta ya ƙara dawowa, ko ba kamar da bane, ko rabi da inda ta bari ne a baya jikinta ya dawo kamar haka. Amma wannan ramar ta ta yi yawa inda ya kamata, ga wani kashi ya fito mata a wuya sosai. Ba dai muna so mu aibata ta bane, muna demonstration ne, muna explain akan inda rayuwarta take. To mu dai muna fatan Ubangiji Allah ka ƙarshen wannan slimming ɗin, sannan kuma duk masu ƙoƙarin yin slimming wannan idan ya masu izina. Sannan Hadiza Gabon, muna miki fatan alkhairi, Allah Ubangiji ƙara miki lafiya da nisan kwana, sannan kuma Allah Ubangiji tallafi rayuwarki ya cire miki abin da yake damun ki. A yi mana subscribe akan wannan channel ɗin tamu. Mun gode, a huta lafiya.